Ƙoƙarin da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, cikakken gwamna mai cikakken iko na taimakon 'yan kasuwa, ya zo da wani tsari, tsarin da babu wani gwamna kaf a Najeriya da ya yi, kuma a tarihi ma ya nuna babu wani gwamna da ya yi irin wannan, wanda ya ware kuɗi wuri na gugar wuri har naira miliyan miliyan sau 25,000 kenan, naira biliyan 25, domin a taimaki ƙanana da matsakaita na 'yan kasuwa. Don haka wannan gwamna babu abin da mu ce masa sai dai godiya.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin
ka. Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da.
Sunana Umar Zubairu Abdullahi daga karamar hukumar Gwale.
Matsayi?
Ni ne jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa ta IBBA Kwankwasiya Market Traders Forum.
Me ke tafa da kai wannan waje?
To, alhamdulillah, alhamdulillah, da farko abin da mu ce Allah sai godiya, duba da yanayin wannan gwamnati ta mai albarka ta ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, babu abin da mu ce Allah sai godiya. Duba da yanayin manya-manyan aikace-aikace da wannan gwamna namu haziki, fasihi, mai kishin al'umma, mai kishin talakawa yake yi, wanda kullum ba shi da wani lissafi in banda ina zaka je aiki, ina zaka je taimakon al'umma, ina zaka je ya za a kare mutuncin jihar Kano da abubuwa da yake yi domin ya farfado da tattalin arziki na jihar Kano. Babu abin da mu ce Allah sai godiya.
A matsayin ku na 'yan kasuwa, ya za ka bayyana ita wannan gwamnatin da?
To, alhamdulillah, duba da yanayin abubuwa, musamman yadda in ka ɗauko tsarinmu na Kwankwasiya, tsari ne wanda ya gina akan gina al'umma ta kowane ɓangare. Idan ka ɗauko shi, idan ka duba ko ta ɓangaren gina ɗan adam wajen harkar ba da gudunmawa ta ɓangaren ilimi, za ga tsagin Kwankwasiya ya ciri tuta a nan. Ko mutum maki ne nan ba ɗaya bai sai ce maka tsagin Kwankwasiya na shugabanci ba tsari ba ne wanda yake na gina al'umma.
Amma ana ganin cewa wasu daga cikin naku, ba ma na waje, suna ganin cewa kamar tsarin yana tafiya ba daidai ba, duba da kamar na sama suna kwakwashewa, na ƙasa ba sa samu.
Eh, alhamdulillah, ka san ita gwamnati a duk lokacin da aka zo aka haɗa ta, ba za ka rasa wasu bara gurbi ba, wanda za ga mutum yana da kyakkyawan niyya ta gabatar da wani abu. Musamman shi, bari baka misali, mai girma gwamna, wanda kowa ya sani mai girma gwamna al'ummar jihar Kano ne a gabansa, kuma mun san yana da tsari wanda zai taimaki 'yan kasuwa, yana da tsari wanda zai taimaki al'umma da waɗanda suka faɗi tashi, kai har da waɗanda ma ba sa cikin tsarin. Shi mai girma gwamna ai duk al'ummarsa ne, tunda yanzu shi ne gwamna a jihar Kano. Bari dan baka wani ƙaramin misali a ƙoƙarin da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, cikakken gwamna mai cikakken iko na taimakon 'yan kasuwa, ya zo da wani tsari, tsarin da babu wani gwamna kaf a Najeriya da ya yi, kuma a tarihi ma ya nuna babu wani gwamna da ya yi irin wannan, wanda ya ware kuɗi wuri na gugar wuri har naira miliyan miliyan sau 25,000 kenan, naira biliyan 25, domin a taimaki ƙanana da matsakaita na 'yan kasuwa. Don haka wannan gwamna babu abin da mu ce masa sai dai godiya.
To amma ana ganin cewa su wannan kuɗaɗen, kamar su 'yan kasuwa suna cewa har yanzu ba su ci ba, saƙon bai zo ba.
Eh, to alhamdulillah, ka san ai abu ne wanda dole sai an yi tsare-tsare, kuma kuɗi ne wanda suna da yawan gaske, kuma ka sai ta gwamnati tana da faɗi. Da yasa na ce ma tana da faɗi, kowa za ga akwai ta ɓangaren da ya ba da gudunmawa, kuma ita ka ɗauko 'yan kasuwa tsagi biyu ne: akwai matsakaita, akwai ƙanana, kamar mu kenan. Kaga mu muna cikin matsakaita, kuma wanda akwai na gaba da mu. Amma idan ka ɗauko lissafin collectively, shi gwamna ya ware wannan kuɗi ne domin a taimaki al'umma. Amma akwai wani lissafi, mai girma gwamna, a matsayinka na wanda kake mai son ci gaban al'umma da son ci gaban 'yan kasuwa, musamman yadda ka san 'yan kasuwa sun ba da gudunmawa, kuma wannan lissafin da ya sa ka cire wannan kuɗi, kana da yaƙini akan 'yan kasuwa su ne jihar Kano. A cikin kaso 100 idan ka ɗauko na al'ummar jihar Kano, tabbas 'yan kasuwa za su ja 80 ko 70. To don haka ga kuwa idan ana magana jihar Kano, magana ake ta kasuwa, kuma taken mu ne, tafiyar mu ce, lissafin mu kasuwanci, shi ma gada tun daga iyaye da kakanni. To mai girma gwamna, ni shawarar da nake so in bayar a matsayinka na mai son ci gaba da ɗorewa wannan tafiya tamu shine akwai lauje cikin naɗi, akwai gyara a cikin wannan tafiyar.
Me gyaran?
Yawwa, alhamdulillah, dan jarida, abinda nake so in fito da shi anan shine akwai tsohon kwamishina, Allah ƙara masa lafiya kuma Allah ya bashi kujera babba fiye da wacce yake kai yanzu, Honorable Kibiya, tsohon kwamishina Na kasuwanci wanda aka canza masa yanzu matsayi, aka kawo sabon kwamishina na yanzu, wato Honorable Shehu Wada Sagagi. Shi wancan tsohon kwamishina ya yi lissafi na tattaro duk wani wanda ya bada gudunmawa musamman domin kafa wannan gwamnatin. Idan ba ka manta ba, bara dan baka wani takaitaccen labari dan jarida. A baya lokacin da ake kamfen, akwai shugabanci na 'yan kasuwa na jihar Kano ƙarƙashin Alhaji Ibrahim Isa Taroni, wanda shine ciyaman ɗin Kwankwasiya Market Traders Forum jihar Kano, Kano State kenan. Yawwa, to abin da yake faruwa, wannan ƙungiya ta tattaro shugabancin 'yan kasuwa kaf kasuwannin jihar Kano. Muna da kasuwanni sama da 70 da wani abu, babu kasuwar da babu shugabanci a cikinta, babu kasuwar da babu mutum. Akwai shugabanci na mutum 18, akwai shugabanci na elders na mutum 18, akwai shugabanci na trustee na mutum 18. Idan ka haɗa wannan jimillar shugabanci ce kowace kasuwa ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta wannan haziƙin shugaba namu Alhaji Ibrahim Tarauni, akwai shugabanci na mutum 54 wanda suka dinga ɗawainiya akan wannan tsarin. To amma zuwan shi wannan tsohon kwamishina ya san abin da aka yi, ya tattaro wa'annan al'umma domin a zo a yi tsari wanda za a taimake su, a taimaki tsarin don su ma su je su ci gaba da riƙe mutanen su saboda tunkarar zaɓe mai zuwa na 2027.
To kana batun cewa an ware kuɗi domin tallafa 'yan kasuwa da suka taimaki gwamnati, baka ganin cewa ita gwamnati ta al'umma ce gaba ɗaya, da wanda ya taimake ta da wanda bai taimake ta ba duka an yi ta ne domin ta taimake shi?
Alhamdulillah dan jarida. Wato abin da nake so da kai, babu gwamnati wacce take taimakon al'umma ba ruwanta da wai wanda dan jam'iyya ko ba dan jam'iyya ba irin gwamnatin Kwankwasiya. Kuma kowa ya sani, saboda yanzu ka duba, je kai ka duba ɓangaren wanda aka ɗauka yan scholarship wanda mai girma gwamna yake ɗaukar sai ke fita da su waje. Iyayen Kwankwasiya ne? Ba iyayen Kwankwasiya bane ba. Aikin da mai girma gwamna yake na kowane titi da ake barjewa, muna da ma rahoto mai ƙarfi. Akwai unguwannin da yakan mu suka fitowa suka da makamai, ba za mu yi zaɓe ba saboda akwai wani lissafin nasu. Amma ka je ka duba yanzu mai girma gwamna babu layi, babu hanya, babu wani guri da yake buƙata aiki wanda aikin mai girma gwamna bai je ba. Ka duba manyan fitilun da ake shimfiɗa. Kaga anan zaka ce mai girma gwamna baya duba da wani ɗan jam'iyya ko ba dan jam'iyya, shi shugaba ne na al'umma.
To amma ana ganin kuɗin kun fara ƙoƙarin yin ƙorafi akan cewa wannan kuɗi da ya ware wa 'yan kasuwa domin a tallafa musu, kamar kuna ganin cewa ku da kuke 'yan jam'iyya kamar ku ne dan ba a kira ku an sa ku a sahun gaba ba kuke so ku yi ƙorafi.
Ai alhamdulillah, ƙorafi dole ne mu yi ƙorafi.
Saboda?
Dalili shine ai duk wanda ba ka da cikakken masoyi irin masoyi wanda lokacin da kake buƙatar taimako zai baka taimako. Bari mu faɗaɗa maka abu. A lokacin da muka fito ake gwagwarmaya, ake tsura gwagwarmaya, a cikin mu 'yan kasuwa ne, a cikin mu akwai manya, akwai ƙanana, amma kowa yana barin abin da yake na kasuwancinsa da sana'arsa, kuma ya fito da ƙarfinsa da lafiyarsa da kuɗinsa da abin da Allah ya hore masa domin kafa wannan tsarin. Saboda muna da yaƙini idan Allah tabbatar da wannan tsarin, tsari ne ba na 'yan capitalism ba, tsari ne wanda ba za a ce gwara baya ba cikin yardar Ubangiji.
To baka ganin cewa duka a cikin naku duk wanda ya cike ka'ida shi wannan tallafin ba zai zo gare shi?
To Alhamdulillah dan jarida, yanzu misali kana magana ƙananan ɗan kasuwa, ɗan ƙaramin ɗan kasuwa ina yake da wani kamfani?
In ya je ba.
Ai ƙaramin ɗan kasuwa ba shi da wani kamfani. To ta yaya zai rijista? Wani jarin sa bai fi naira 200,000 ba, ka je gari wajen rijista sai ya kashe 200,000 ko 300,000.
Wai ana magana ita gwamnati ai bata san abu a tsaye ba, ta fi son komai a rubuce a ka'idanci.
In ya haɗa kamfanin me zai je? Ai mai bara mu faɗa maka wani abu, gwamnati in dai tsari ne, in dai har gwamnati ta san cewa ta kawo wutar lantarki, ta biyo gida gida ta karɓi kuɗin wutar lantarki, in dai har akwai wannan tsarin, to gwamnati ta san yadda za ta yi abu ya je kai tsaye har wajen al'umma, musamman mu da muke da tsari da platform mai kyau na Kwankwasiya wanda kaf a Najeriya babu wani wanda yake da irinsa. Don haka ni yanzu a taƙaice abin da nake so sana kuma in ƙara jan hankalin mai girma gwamna a matsayinsa na wanda yake kishin al'umma da kishin kasuwancin jihar Kano shine a canza wannan tsarin. Wannan kwamishina ya zo da tsari kan cewa kamfanonuwa zai ba, kuma kamfanonuwan nan a cikin su kaso 100, kaso 70 fa zuwa 75 muna da rahoto a kansu. Dukkanin wayannan manyan masu kamfanonuwan yawancin su yakan mu suka yi. Kai ma ka sani wayanda suka Kwankwasiya ƙananan 'yan kasuwa ne. Mu ne a bakin akwatu, mu ne in ka fito local government za ka gan mu, mu ne ake door to door da mu, da mu aka yi portfolio local government, babu motar da babu shugabancin 'yan kasuwa kaf portfolio local government haka aka yi, da mu aka yi. Kuma mu ne wanda muka rasa jarin mu, kuma mu ne waɗanda aka zo a kore mu akan wannan tsarin na Kwankwasiya. Har yanzu a cikin mu, wallahi dan jarida, yanzu ka zo IBB akwai wanda zan nuna maka sun bi mutum 10 ba wani abu, wasu kasuwa ta gagare su. Menene dalili? Sakamakon abubuwa da suka faru, jarin siyasar wancan, wasu kuma an yi kimina kisa an kore su daga shagon su saboda me? Saboda tsarin Kwankwasiya. To ga da haka in ba a taimaki wannan ba, wa za a taimaka?